Bismillahirrahmanirrahim. Daga haɗuwar haya. Babi na 21. Cikin matuƙar firgita Hajiya ta matso tana faɗin, "Haba Alhaji, kar ka manta da kai waye a garin nan. Ka sake ta kafin 'yan jarida da midiya su samu abin faɗi. Don Allah ka rufa mana asiri. Bayyanar wannan abin daidai yake da faɗuwarka a zaɓe na gaba." Cike da huci Alhaji ya sake ta ya koma gefe yana mai da numfashi. Cikin fusata ya jawo waya ya danna kiran wata namba. Ana ɗauka bai jira komi ba ya ce, "Ku zo yanzu kai da yaranka." Ya ba shi adires ɗin asibitin. Sauke wayar yayi ya mai da hankalin shi ga Murtala, domin kuwa ba ya buƙatar bayani, ya fahimci komi da ke faruwa. Su Hajiya ne da sauran malaman asibitin ba su san abin da yake faruwa ba, har shi kanshi Murtalan. Ganin abin da mahaifin shi ya yi ya saka shi tsagaitawa da kukan, ba don ya daina jin raɗaɗin azabar da yake ji ba. Cikin mintuna ƙalilan jiniya ta cika bakin asibitin. Kafin ka ce me 'yan sanda sun kewaye bakin ɗakin da Murtala yake. Alhaji ya kalli nas ɗin da suke riƙe da Hajiya Murja har lokacin ya ce, "Ku sake ta, ta je duk gidan uban da za ta je." Shigowar ɗaya daga cikin 'yan sandan ya saka shi mai da hankalin shi kan shi. Bai jira an yi maganar komi ba a nan domin ba ya son fallasar sirrinsa a bainar jama'a, saboda zaɓe da ke tunkarowa. Don haka ya kalli ɗan sanda ya ce, "Ku tafi da ita station sai na zo. Kar a ba da belinta ko wa ya zo." "An gama ranka ya daɗe." Ganin yana niyyar tasa ƙeyarta a zuciyarta ta ce, ai kuwa sai dai asirin kowa ya tonu. Don haka ta buɗe baki da ƙarfi ta furta. "Alhaji kenan. Ba zan hana ka aiwatar da abin da ka yi niyya ba, sai dai ina son ka san wasu abubuwa masu muhimmanci da ke shirin tunkaro ka. Na farko, za ka rasa ɗanka tilo da kake da shi sakamakon sakawa a kama ni, saboda ni ce kaɗai na san inda makarin ciwon ɗanka yake. Na biyu kuma, sakawa a kama ni tamkar fallasuwar sirrinka ne. Na uku, maganar cin zaɓenka babu, domin kuwa ni ce mahaɗin nasararka a kan wannan tafiya. Saboda haka shawara ta rage gare ka, duk abin da ka yanke ka aiwatar hakan ba matsalata ba ce. Na bar ka lafiya." Ta ƙarasa da sakin wani murmushi, wanda ya yi daidai da bugawar zuciyar Alhaji. DPO ganin Alhaji bai ce komi ba ya yi wa macen da suke tare magana a kan ta tasa ƙeyarta su tafi. Sai dai kafin ta aiwatar da abin da ya saka ta, Alhaji ya yi saurin dakatar da su ta hanyar faɗin, "Ku dakata. DPO ku je kawai sai na neme ku zuwa wani lokacin. Ku ƙyale ta." "An gama ranka ya daɗe," suka furta tare da barin ɗakin. Hankalin shi ya maida wajen Hajiya Murja kafin ya yi mata wani ƙasƙantaccen kallo ya ce, "Butulu ashawo karuwa, na fi ƙarfinki ni da zuri'ata. Umarni nake ba ki ba gargaɗi ko shawara ba. Ki gaggauta zuwa wajen hatsabibin bokanki ki saka shi ya karya wannan mugun asirin. Idan kuma ba haka ba, kin san karonmu da ke babu daɗi. Saboda haka na ba ki awa 3 kacal. Matuƙar kika kuskura kika wuce za ki yi kuka da idanuwanki, kukan da ba zai amfane ki da komi ba, banda nadama da dana sani." Yana gama faɗin haka ya fice daga ɗakin ba tare da ya saurari abin da za ta furta ba. Hajiya da kanta ya ɗaure da jin wannan maganganun da ta kasa tantance ina suka nufa, ta yi hanzarin bin bayan Alhajin. Daidai ta kai ƙofa za ta fito ta ci karo da shi yana dawowa baya, sakamakon 'yan jarida da suka yi mishi ca lokacin da zai ficen. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," shi ne abin da Hajiya ta faɗa tare da furta, "Wane munafikin muka samu ya tona mana wannan sirrin?" Idanun jama'a ne ya koma kansu, jin katoɓarar da Hajiya ta so tafkawa. Don haka ɗaya daga cikin 'yan jaridan ya ce, "Kenan Hajiya abin da ake zargin mijinki da shi da gaske ya aikata?" Saurin ƙwalo ido ta yi ta ce, "Ban gane me kake son cewa ba, ban gane laifi ba. Laifin me?" Alhaji ne ya yi saurin katse Hajiya da furta, "Ya isa haka," cikin ɗaga sauti. Don haka ta ja bakinta ta tsuke, duk da kuwa tarin tambayoyin da ke danƙare da zuciyarta. Alhajin ne ya kalle su ɗaya bayan ɗaya kafin ya ce, "Babu buƙatar masu jarida a nan wajen. Wannan kes ɗin na cikin gida ne. Duk wanda ya gayyato ku, ku faɗa mashi haka." Daga haka ya juya cikin ɗakin ba tare da ya ƙara furta komi ba. Hajiya ce ta bi bayan Alhaji jiki a sanyaye, duk da ya ji takun takalmanta, hakan bai saka shi juyowa ba, har sai da suka ƙarasa bakin gadon, inda likitan yake ta ƙoƙarin ba wa Murtalan taimako, sakamakon ƙarar da ya fasa lokacin da suka tafi waje.
Sai da ya zo ya duba ya ga ashe jikin shi ne yake saɓewa sai ka ce wanda ya ƙone. Wannan sabon tashin hankalin da suka kuma shiga shi ya saka Alhaji cewa likitan ya sallame su, za su fita da shi waje. Ba tare da musu ko jayayya ba likitan ya ba su sallama. Duk yadda Hajiya take kuka da faɗin Alhaji don Allah a nemo matar nan ta yi wa yaron nan magani, bai saurare ta ba, banda tuƙi babu abin da yake yi, sai tunanin da ya aure shi a lokacin. Ihu da buge-buge Murtalan ke yi, sai da aka ɗaure shi aka samu sa'ar saka shi a mota. Ɓangaren Habiba kuwa, Hajiyarsu jira kawai take yi ta dawo hayyacinta, ta kora mata bayanin dukkan abin da yake faruwa. Tun Hajiyarmu na duba Habiba har ta daina wahalar da kanta. Saboda ganin bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Ganin ba ta tashi ba ita ma ta nemi waje ta kwanta da zummar Allah ya kai mu gobe da safe. Washegari gidan su Murtala ba su yi kwanan daɗi ba, saboda tsananin wahalar da Murtalan yake ta sha, da ƙyar suka ga safiya. Don haka Alhaji da kanshi ya nemo lambar Hajiya Murja ya danna mata kira, domin kuwa tun jiya da ya ga 'yan jarida ya san ita ce ta turo su, kuma ta gudu ta bar wajen. Lokacin da kiran ya iske ta tana tare da wani maigidanta a siyasa, wanda take yi wa aiki a sirri. Sai da wayar ta kusan katsewa ta ɗauki kiran, shi ma sai da aka ba ta izinin ɗaukar tare da ba ta izinin sakawa a hands-free. Jiki a matuƙar sanyaye Alhaji ya yi wa Murja magana. Ki faɗi ko nawa zan biya ki ki je ki amso wa yarona makarin wannan bala'in da kika saka mashi. Dariya ta yi mara sauti kafin ta ce, ka shirya yin sulhu kenan. Shi kenan, kar na cika ka da surutu. Abin da nake so da kai yanzu shi ne ba zan karɓi ko sisi ba daga hannunka. Kawai ina so ne ka jaye jikinka da dukiyarka daga neman takara. In so samu ne ma ka bar garin baki ɗaya. Cike da ƙaraji da ihu Alhaji ya ce, ba zai yiwu ba Murja, ƙarya kike ki ce za ki yi mini barazana da neman takarata, saboda kawai ina buƙatar ki min aiki. Lokacin da na tsinto ki a titi ba ki da komi ban da cutar hauka, na zo na yi miki magani kika warke shi ne yanzu har kin yi ƙwarin da za ki haɗa kai da maƙiyana domin a ci galaba a kaina, to ba ki isa ba, ni na faɗa maki ba ki isa ba, sai dai yaron nawa ya mutu in dai a kan takarata ne.
Dariya ta sheƙe da shi sai da ta mai isarta kafin ta dakata. Cikin kakkausar murya ta furta, "Shi kenan tun da ka zaɓi mutuwar ɗanka a kan ka haƙura da cin zaɓe, don haka na bar ka lafiya." Ta kashe wayar ba tare da ta jira me zai furta mata ba. Wayar ya bi da kallo, cike da wannan abin mamaki. Wai shi ne Murja take kashewa waya? Lallai sai yanzu ya yarda ɗan adam butulu. Sai yanzu ya yarda da yawa idan ka jawo mutum inuwa ƙoƙarin tura ka rana zai yi. Don haka zama bai gan shi ba. Dole ya yi maganin wannan matar. Ba zai yiwu ba. Sai da ta gama sanin sirrin shi kuma ta ce za ta juya mishi baya? Ƙarya take. Wayar shi ya ɗauko ya kira wata namba, ba a ɗauki dogon lokaci ba da shigar wayar aka amsa. Bai jira amsa gaisuwar da ake yi mishi ba ya ce, "Na ba ku umarnin ku kashe mana Murja a daren yau. Ba na so na ƙara ganin mai kama da ita a tare da ni. Na ba ku awa 5, in ji daddaɗan labari." Ban ji me ɗayan ɓangaren aka faɗa ba, amma dai ga dukkan alamu an amsa wa buƙatar shi ne. Sauke wayar yayi ya ci gaba da safa da Marwa, tare da ƙullawa da kwancewa. Ɓangaren su Habiba kuwa, tun safiya Hajiyarsu ke jiran tashinta amma shiru bata tashi ba. Hakan ya sa ta nufi ɗakin da niyyar tada ta, ko don ta rama sallolin da ke kanta. Sai dai duk iya tashin duniyar nan ta yi amma Habiba bata tashi ba. Tun tana ganin abin kamar wasa har dai ta ga tabbas Habiba ba ta motsi. A matuƙar firgice, ta bar ɗakin, ta ɗauko wayarta ta fara kiran ɗaya daga cikin 'yan uwan Habibar. Bata amsa gaisuwar da ya yi mata ba, ta ce ya yi maza ya zo gida yanzu, idan 'yan uwan shi na kusa su taho tare. Ɗakin ta koma bayan ta kashe wayar, ta ci gaba da kiran sunan Habibar, amma sam babu alamun za ta motsa. Kuka ta fashe da shi mai cike da tsuma zuciyar mai sauraron shi. Fitowa ta yi tsakar gidan daidai lokacin da yayun Habiba suka shigo gidan, hankulansu a tashe, tun kafin su ji menene ya faru. Domin kuwa sun san ba lafiya ba tunda har suka ji wannan kiran. "Habiba, ku je ku duba 'yar uwarku, ku duba ta ba ta motsi." Cike da alamun tambaya suke kallon mahaifiyar tasu. Ɗaya daga cikinsu ne ya yi ƙarfin halin cewa, "Wace Habibar Hajiyarmu? Habiba da take gidan miji kuma me za ta dawo ta yi a nan?" Bata ba su amsa ba ta yi gaba ta shige ɗakin nata. Ba su da zaɓin da ya wuce su goya mata baya, don haka suka bi ta da sassarfa. Turus suka yi.
Ganin Habiba shimfiɗe a saman gadon, kuma ga dukkan alamu babu wani abu da ke motsi a jikinta, wanda zai tabbatar da tana da numfashi. Ƙarasawa suka yi baki ɗayansu lokaci ɗaya suka kai hannunsu jikinta, suka shiga girgiza ta. Amma ina, babu alamun numfashi a tare da ita. In taƙaice muku zance dai, kafin ka ce mi mutuwar Habiba ta tabbata, ta tafi inda ba a dawowa. Ta koma ga mahaliccinta a lokacin da take tsaka da nema wa kanta mafita. Ta koma ga mahaliccinta lokacin da ta yi taubatun nasuha, tana ƙoƙarin gyara kuskuren da ta tafka. Sai dai mu ce Allah ya ji ƙanta ya gafarta mata da dukkan musulmi. Cikin ƙanƙanin lokaci mutane suka taru ƙofar gidan su Habiba, sosai ta samu shaidar al'umma, domin kuwa halayyarta ta ɓoye ba kowa ya san da ita ba, don haka ta samu shaidar al'umma sosai. Mutuwar Habiba ta riski Sani, don da shi ma aka yi jana'izarta, har da Aisha da Maryam duk sun zo. Mahaifiyar Habiba duk da cincirindon mutanen da suke wajen hakan bai hana ta keɓewa da Sani ba, duk da ta so ya faɗa mata abin da ya faru tsakaninsu, sai dai hakan bai samu ba. Domin kuwa Sani cewa ya babu amfanin a dinga maimaita magana, tunda wacce za a yi domin ta ta rasu, kuma ya yafe mata duniya da lahira. Ko me ta aikata mishi na ɓoye da na fili ya yafe mata. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Hajiyarmu ta yi matuƙar farin cikin jin wannan magana. Ta yi godiya sosai har sai da Sani ya dakatar da ita. Ciki ta koma tana mai jin zuciyarta ta ɗan rage raɗaɗin da take ji a jikinta. Ɓangaren Hajiya Murja kuwa, bayan sun gama dukkan wani ƙulli da za su yi domin su ga sun ga bayan mahaifin Murtala, fitowa ta yi da niyyar ta tafi gida, domin kuwa dare ya fara yi, ta samu ta kwanta ta huta. Sai dai tun da ta ɗauko hanya ta lura da wata mota kamar ita take bi, sai dai rashin tabbatarwa ya sa ta ci gaba da tafiyarta. Cikin ƙwarewa take murza kan motar. Sai dai bata ankara ba ta ji wata mota ta bugi motar da take ciki. Ƙwacewa motar ta so ta yi, ta yi gaggawar riƙe ta da iya ƙarfin ƙwarewarta. Sai dai kafin ta daidaita kan motar ta ƙara gudu, ta ga wata dab ta yo gabanta gadan-gadan. Kafin ta yi yunƙurin kaucewa ta haye bisa motarta. Ƙara da salatin tsirarrun mutane kawai ke tashi a wajen. Duk yanda mai motar ya so ya gudu da motar bai yiwu ba, don haka ya fita da gudu ya bar motar. Fitar shi da minti bai fi 5 ba motocin suka kama da wuta. Babu wanda ya yi ƙoƙarin kai ceto, domin gudun kar wutar ta haɗa da shi, saboda wuta ce sosai take ci ba na wasa ba. Kafin masu ba da taimakon gaggawa su zo tuni wuta ta lamushe wannan motoci tare da Murja a ciki. Sai dai mu ce Allah ya ji ƙan musulmai. Mahaifin Murtala yana ɗakin Murtala domin kuwa ciwo fa ya yi tsananin da in dai ba wani ikon Allah ba, ba zai tashi ba. Saƙo ya shigo wayar shi na albishir ɗin kashe Murja. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.